Muna da matsaloli da dama a wajen hukumar kwastam, wanda baka da ikon ɗauko wani abu ka zo da shi Jibiya. Kana iya tahowa da mota ka kashe naira 400,000 bisa wannan hanyar kama ka zo Jibiya. 400,000, 500,000 kana iya kashewa. Masara, gero, ko mine ne, duk abin da za ka zo da shi ana iya a caje ka 400,000 zuwa 500,000. Kuma motarka tana iya yin sati ba kira ba ta zo Jibiya ba. Kuma sannan mu yanzu nan kamfaninnika na Najeriya nan da dama duk sun ɓata mu rakwar, sun zalunce mu, saboda ba inda za ka je kamfani a ce kayan Jibiya ne a baka mota, ba za su baka ba. Duk inda aka ce kayan Jibiya ne ba a ɗauka. To saboda haka muna wa mai girma gwamna addu'a, yanda ya mamu Allah ya mashi haka. Muna mai addu'a Allah ta'ala ya ƙara mai ci gaba. Allah duk buƙatar shi wadda yake kanta da wadda ma bai sa niyya ba, Allah ya cika mai ita. Alhamdulillah, muna godiya.
Kamar yadda mai girma gwamna ya buƙata da idan za a wuce da wayannan kaya da aka samu wannan maslaha, ya buƙaci 'yan jarida da lauyoyi su zo su sa ido su gani domin a ga abubuwa sun tafi daidai yadda ya kamata. Da ni da abokiyar aiki ta Barista Fatima Tukur Kanya mun zo mun saka ido mun gani, kuma abubuwa sun tafi daidai a hanyar mu har muka iso nan Magama Jibiya, ba mu fuskanci wata matsala ba.
Dama ya saba ma doka kenan su jami'an tsaro da suke tarba irin waɗannan kayayyaki wanda ake amfani da su a cikin gida?
Akwai ta inda suka saba ma dokoki, saboda akwai kayayyakin da ba a yadda a wuce da su ba. Amma kamar kayayyakinmu na gida su kamar yadda ciyaman ya faɗa, su gero, su masara, su dawa wanda na gida ne, bai kamata a ce an hana mutane su wuce da kayayyakinsu ba. Kasancewar ya ce 'yan Jibiya sun fuskanci wani hali na rashin hatsi, na rashin abinci. To kaga ai bai kamata a ce a cikin wannan al'umma ba ana samun matsaloli na cin abinci.
Gwamna mai kishin al'umma, kuma babbar godiyarmu shine muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga 'yanci da ya ba mu a wannan rana da wannan kwamiti da ya naɗa na kawo abinci a Jibiya. Yanzu nan muka tabbatar da cewa mu 'yan Najeriya ne, ba kamar lokacin da wata hukuma ta hukumar kwastan, wato hukumar wasakari, suka maida mu mu ba 'yan Najeriya ba, mu ban ma san ƙasar da muke ba, wadda bodan nan wadda take nan Magamar Jibiya an ɗauke ta an maida ta bakin barikin Katsina. Ko me za ka hito da shi za a ce za ka sayar da shi wata ƙasa. To alhamdulillah, wannan ita ce babbar godiya wadda a yau shekara 5 muna cikin wannan kuncin. Daidai da ko fiye wota wanda za ka saya a Katsina naira 5, shekara 5 da ta wuce a Jibiya naira 15 za ka sayi shi ko 20. To alhamdulillah, wannan babbar godiya ce wadda kuma mai girma gwamna irin rayuka da dukiya da ya ceta ta al'umma ƙaramar hukumar Jibiya, domin mutanenmu har sun kwammace su biyo hanyar da bandits suke da su biyo hanyar da kastan suke, wanda an yi asarori wanda ina tabbatar maka ko bayan kwana 2 na an ƙona tirela ta guda biyu, an tai da mutanen, an kashe direbobin, an kashe wasu kuma yaran motai, kuma an kwashe kayayyakin, kuma aka zo aka ƙona motocin.
Hakika wannan rana rana ce ta farin ciki a gare mu, wadda huskokinmu da zukatan ba za su iya abin da muke ji ba, saboda wahalhalu ne wanda mutanenmu ne ƙaramin hukumar Jibiya suka riƙa fuskanta sama da shekara 4 ko 5. Don haka muna ma Allah subhanahu wataala godiya dukkan wanda ya taimaka ta kowace hanya aka samu wani maslaha. Sannan ƙoƙarin da mai girma gwamna yi, to tsakanin da Allah mu mutanen Jibiya da mun san zai iya, saboda mu mutanen Jibiya da muna tabbacin cewa gwamna mutum ne wanda yake ƙauna al'ummar shi. Da haka duk abin da za a yi ya tabbatar da cewa al'umma sun samu sauƙi ba a zalunce su, to mai girma gwamna da yake ciki. Da haka muna godiya ga mai girma gwamna ƙwarai da gaske da kuma wannan kwamiti na task force, Ubangiji Allah saka masa alkhairi. Yadda suka jajirce suka cire mutanen Jibiya cikin wannan kangin zalunci da ake musu, takura masa da ake yi, Ubangiji Allah saka masa alkhairi. Kuma wannan abin da aka yi ne wanda motoci ga sanar kusan guda 100 sun shigo garin nan, in Allah ya so da muna tabbatar mutanen Jibiya cewa haka za a ci gaba da, kuma za mu tabbatar da cewa wannan abin da aka zo da shi ya daure, tunda kowa riga san cewa Jibiya cikin ƙaramar hukuma cikin Najeriya take, da haka baka da wanda ya isa zuwa hana mu wannan hidima insha Allah.
To honorable, kasancewa ka daɗe kana yaƙi da wannan abin har ƙara ka shigar da ita wannan hukuma ta custom, shin yanzu kenan da aka samu wannan to za a janye ƙarai?
A'a, ba za mu janye ƙara ba, da haka yanzu ƙara tana kotu, da haka za mu ba abin da aka yi mamu, zaluncin da aka yi al'umman mu na shekara 5, in Allah ya so da za mu bi kadi sai kotu ta tabbatar da cewa an so mu haƙƙin mu su. Don haka muna cin muna bin kadi in Allah ya so da kotu.